2023. Har yanzu dai muna cikin tafsirin sura ta ko kuma aya ta 25 cikin tafsirin Suratul Anfal. A nan za mu ɗora har ya zuwa abin da Allah so, da fatar Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Al-Anfal. Za mu tashi ayata 26, inda Allah ke cewa: wadhkuru idh kuntum qalila, idh kuntum qalil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Wadhkuru idh antum qalilun, ku tuna lokacin da ku kuke ‘yan kaɗan, mustad'afuna fil ard, kuna abun raunanawa a cikin ƙasa, takhafuna ay yatakhatafakum an-nas, kuna jin tsoron mutane su cafe ku, fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku ya ba ku mazauna makoma, wa ayyadakum bi nasrihi, ya kuma ƙarfafa ku da taimakonsa, wa razaqakum min at-tayyibat, ya kuma azurta ku daga daɗaɗan abubuwa, la'allakum tashkurun, domin ku gode. Wannan aya Allah maɗauki sarki yana tunatar da sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam bai wadda ya masu lokacin da suke ba su da kima a idon kafirai, suna ganin su kamar kaskantattu, sai Allah ya taimake su. Ana ganin su talakawa, sai Allah ya wadata su. Ana ganin su ‘yan kaɗan, sai Allah ya yawaita su. Wa'annan su ne ni'imomi guda uku da wannan aya ta ƙunsa. Allah kuma yana tunatar da sahabbai wa'annan ni'imomin. Ni'ima ta farko, kasancewar su azilla, wa'anda ake kallo kamar kaskantattu, domin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taba zama kaskantattu ba, amma idan kafirai suna ganin su kamar kaskantattu, kamar yadda wannan ita ce ɗabi'ar kafiran da suka gabata, suna ganin masu imani kaskantattu ne. Wa ma nara taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'i. To kafirai suna ganin mu'mine kaskantattu. Kaskanci ko bai taba gano sahabbai ba.
Sahabbai masu girma ne, masu daraja ne, masu kima ne, masu mutunci ne, masu daraja ne, masu falala ne a wajen Allah. To ganin da kafirai suke masu na ganin kamar ƙasƙantattu ne, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake su. Ana ganin su ‘yan kaɗan, ba su da yawa, kuma haka ne, shi kama wannan haka ne. A farko-farko a Makka sahabbai ‘yan kaɗan ne. Shi yasa Sarki Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, ya ce mabiyan shi kaɗan ne ko masu yawa? Ya ce ‘yan kaɗan ne. Suna ƙaruwa? Ya ce eh, suna ƙaruwa. To tabbas farko al'amari sahabbai ‘yan kaɗan ne. An yi lokacin da ake ƙirga su da ‘yan yatsun hannu, a ce Abubakar shine na farko, wane shine na biyu, wane shine na uku, wane shine na huɗu, haka. Amma sannu sannu a hankali sai suka yawaita, sai Allah ya yawaita su. Sannan ana ganin su talakawa, sai Allah ya wadata su. To wa'annan ni'imomi su ne Allah mai girma da ɗaukaka yake ambato a cikin wannan aya. Yace wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard. Ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan wanda ake raunanawa a cikin ƙasa. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, har kuna jin tsoron mutane su cafe ku, kamar wani abu a hannunka a hige, kuna jin tsoron a hige ku ko a caɓe ku nan take. To duk wannan sai Allah ya kau da shi, ya kau da ƙasƙancin da ake kallo wanda dama babu shi, ya kau da ƙarancin da ake kallo, sannan ya kau da talaucin da ake kallon ku da shi. Kuka dawo masu girma, masu yawa, sannan kuma kuka dawo mawadata. A gefe ɗaya, wannan aya tana nuni zuwa ga cewa yawa girma ne, arziki ne, ƙarfi ne, wadata ne. Don haka kada ku yadda da farfagandar ƙayyade iyali. Don ƙayyade iyali talauci ne, rauni ne, ci baya ne. Don haka yawa ni'ima ce, ƙarfi ne, arziki ne, a lokaci ɗai barazana ne. Shi yasa Allah ya goranta ma al'ummomi daban-daban, ya ce ma wasu kuna ‘yan kaɗan fakatharakum, ya ce ma wasu wa ja'alakum akthara nafira. Allah ya goranta ma al'ummomi da yawa cewa kuna ‘yan kaɗan, Allah ya yawaita ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi aure dan ya yi al'ummomi, ya fi annaba yawan mabiya. Kuma haka abin zai kasance. Al'ummar Annabi ta fi kowace al'umma yawa. Annabi ya fi sauran annabawa mabiya. Sannan Annabi ya yi aure, ya haihu. Ya umarci al'ummar shi da su yi aure don su haihu, saboda al'umma ta yi yawa. Yawa alkhairi ne, yawa ƙarfi ne, yawa arziki ne. Don haka da ka yarda da ƙai da iyali, da ka yi aure, buɗe ƙofar haihuwa. Shi yasa ma haihuwa tana cikin manufofin aure. In ma an gano wannan ba ta haihuwa, to makaruhi ne a aure ta. Mai haihuwa ake aure, kuma ana gane mai haihuwa ta hanyar danginta da uwarta. In uwarta ɗiyanta suna da yawa, to alama ce cewa ita ma wannan za ta yi ɗiya masu yawa. In yarinya 'yar dangi ce, to alama ce ta cewa Za a tara dangi, za a tara 'ya'ya da yawa. Shi yasa a wajen kwanciyar aure ake roƙon Allah samun haihuwa. Duk musulmi zai kusanci iyalin shi sai ya ce bismillah, Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Dan ka san ba wai kawai dan jin daɗi ake aure ba, ba dan shawa kawai ake aure ba, ana aure dan samun zuriya. Shi yasa annabi umarce mu in za mu kusanci iyali mu ambaci sunan Allah, mu ce ya Allah ka nisantar da shedan daga barin mu, ka kuma nisantar da shedan daga abin da zaka azurta mu. Shi yasa da Allah ya magana yayi itikafi ya ce ka kusanci iyali, to ƙarshe da ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, ko kuma ya ce alima Allahu annakum kuntum wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Allah ce wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Cikin ma'anar wabtaghu ma kataba Allahu lakum shine ku kwanta da iyali da niyyar Allah ya ba da karuwa a cikin wannan kwanciyar. Haka wani sahabi ya auri wata bazawara, ta haihu, suka samu ɗa namiji. Ya ji daɗi, ya yi farin cikin samun wannan ɗa. Ƙarshe Allah ya jarabi ɗan da ciwo, aka ta jinya, ya ta jinya. Rannan kawai sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Matar da yake tana da hankali, tana da tunani, sai ta kimtse yaron, ta gyara shi, ta yi masa wanka, ta yi mashi likafani, ta mai da shi gefe. Mijin na zuwa, dama ta yi wanka, ta shirya, ta fesa turare, ta kawo mashi abinci. Ya tambaye ta ya yaro, ta ce ai bai taɓa samun sukuni irin yau ba. Ki sai tsammanin sauƙi take nufi, ita kuma tana nufin sukunin mutuwa. Suka kwanta, sai ji wani turare na bugun shi, don ta yi amfani da turaren da ba taɓa amfani da shi ba sai ran nan. Sai abin da ke faruwa tsakanin miji da mata ya faru tsakaninsu. Sai ba sun kammala sun natsu, sai ta ce masa, mai gida, idan mutane suka ba da aron kaya, aka yi amfani da kayan, lokacin mai da kayan ya yi, me ya kamata su yi? Ce ai sai su mai da kayan mutane. An baka aro, ka gama amfani da shi, a sai ka mai da kayan. Ya ta ce to ɗanmu aro ne, Allah ya ci abin shi. Ya ce haɓa ke ku, tun da zuba ki gaya mani ba, sai da abin da ya faru ya faru. Sai ya tashi ya ɗauke shi, aka je wajen annabi aka yi sallah. Ya gama annabi abin da ya faru. Annabi ya ce to Allah ya sa wani abu ya faru tsakaninku. Ya ce ƙwarai ku. Ya ce to Allah ya sanya albarka cikin abin da ya faru tsakaninku, Allah ya sa albarka cikin kwanciyarku. Haka ko aka yi. Allah maɗauki sarki ya sanya albarka, ya ba da zuriya mai yawa. To don haka a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana nuni ga sahabbai cewa can fada ku ‘yan kaɗan ne, yanzu gashi Allah ya yawaita ku. Domin da ya ce wazkuru iz kuntum qalilun, ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan. Nan ba ƙaranci yake tuna musu ba kawai, abin da ya biyo baya bayan ƙarancin shine me? Shine me? Yawa. Kuna ‘yan kaɗan sai Allah ya yawaita ku. Mustad'afina fil ard, sannan kuna da rauni sai ya ƙarfafa ku, ya taimake ku. Takhafuna ay yatakhatafakum an-nas, kuna jin tsoron mutane su cafe ku, su kama ku fik su wuce da ku, don lokacin ba ku ce a maku haka ba. Fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku a birnin Madina. Can da suna zaune Makka kafin hijira, to sai Allah ya tattaro su a birnin Madina, suka samu yanci, suka samu arziki, suka samu wadata, suka samu ƙarfi, kuma suka yi yawa. Wa ayyadakum bi nasri, ya kuma taimake ku da taimakon shi, wato ya ƙarfafa ku da taimakon shi, wanda ya nuna a da Ba su da ƙarfi, yanzu ya ƙarfafa su. Wa razaqakum min at-tayyibati, ya kuma azurta ku daga daɗaɗan abubuwa wanda da suna cikin talauci, yanzu kashi sun wadata. Shi yasa cikin muhajirai in ka dinga lissafin attajirai mawadata, za ka daɗe kana yi. Allah ya wadata su. Shi yasa wata rana da aka yi yaƙin Hunain, aka samu ganima da ba taɓa samun irin ta ba, raƙumma, dabbobi, shanu, tumaki, awaki, sannan kuma ga kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai duk ya rabe wannan ganimar ga mutanen Makka. Mutanen Madina bai ba su komi ba. Sai yaran suka koma suna korafi, an ba su ba a ba mu ba. Yara ƙanana matasa irin ku. Sai magana ta kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce duk a tara mutanen Madina kaf, duk al'ansar a haɗa su wuri guda. Aka tattara su, aka haɗa su wuri guda. Annabi ya ce in jin ba wani, in jin ku kaɗai ne? Su ce eh ya Rasulullah, mu kaɗai ne, sai ‘yantattun bayanmu kawai. Sai ce ai ‘yantaccen bawa yana cikin mutane, in ƙabila ta ‘yanta bawa ya zama cikinta, shi ma ɗan ƙabilan ne, haka kenan duk ku ne kawai. Sai manzo Allah ce wai wani labari ne ya zo mani game da ku? An ce kun ce kaza, kun ce kaza. Sai suka sun koyar da kai. Dattawan suka ce ya Rasulullah, wallahi ba daga wajenmu magana ta fito ba, yaranmu ne, matasanmu ne suka faɗi wannan magana. Sai manzo Allah ya ce ban same ku ba batattu, Allah ya shirye da ku ta hanya ta? Suka ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzon Allah suke da abin gori. Ban same ku kanku a rarrabe ba, Allah ya haɗa ku sanadiyata? Suka ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzon Allah su suke da abin gori. Ban same ku talakawa ba, Allah ya wadata ku da ni? Suka ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzon Allah suke da abin gori. Sai ce bari in ga muku to, da mutane za su taru su yi nan, ku al'ansar ku taru ku yi nan, da na yi nan tare da ku. Me abin bakin cikin ku, me abin damuwar ku? Mutane su koma gidajensu da dabbobi, raƙumma, shanu, awaki, tumaki da kuɗi, ku ku koma garinku da manzan Allah. Wanne fi daɗi? Ku koma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya wadata sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sanadiyar hijirar da annabi ya zuwa wajen su Madina. Al-ansar da al-muhajiruna gaba ɗaya suka samu wadata. Shine Allah yake faɗa wa razaqakum min at-tayyibati, ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa, la'allakum tashkurun, domin tsammanin ku gode. Ibn al-Jawzi rahimahullah a cikin Zadul Masir ya ce Mujahid ya ce Abdullah bin Abbas ya ce wannan aya ta sauka ne akan al-muhajiruna kadai, tana magana ne akan muhajirai. Babu shakka muhajirai suna da, ko an yi lokacin da ake ɗaukar su ba kowa ba, Allah ya mai da su kowa, ya mai da su komi. An yi lokacin da suna cikin talauci, Allah maɗaukin sarki ya wadata su. An yi lokacin da suke cikin tsoro, Allah ya taimake su. Duk wani gatanci, duk wani girma, duk wata falala Allah ya yi musu. Bayan can da suna cikin halin kakanikai, ga karanci, ga tsoro, ga rashin abin hannu. To sai Allah duk ya kauda musu da wannan. Da mutum yana jin tsoron ya fita daga nan zuwa can, da wani zai iya yaɗe shi, wani zai iya kashe shi, wani zai iya kama shi, ba su da yawa. An yi lokacin da a Makka in baƙo ya zo a ɓoye yake tambaya ina gidan Annabi Muhammadu. Wallahi malam, duba kissar Abu Dharr al-Ghifari da ya zo Makka, a ɓoye yake neman gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɓoye ana nuna mashi, a ɓoye ya tahi, a ɓoye suka gana da manzon Allah, a ɓoye. Manzon Allah ce ka koma gida sai mun yi ƙarfi ka dawo. Kuma yi addu'a ta ƙabilar shi al-Ghifar. Hadisi na nan cikin Bukhari. Ta haka abin yake, in za a yi sallah ɓoye ake sallah. An yi lokacin da yara na gari in annabi na sallah taro suka yi suna kallo wani bakon abu. Wallahi mala, annabi na sallah suna kallo. Hadisi na cikin Bukhari. Mata da yara so su kewaye annabin yana sallah. An yi lokacin da Abu Jahal ya yi wa manzo Allah barazana, kada in sake ganin kana sallah. Kuma annabi ya fito yana sallar, ya ɗauko mahaifar raƙuma ya zo ya azama manzan Allah bisa kai. Manzan Allah ce yunƙuro ya tashi ya kasa. Kuma duk cikin sahabbai a lokacin ba wanda ya isa ya je ture ko ya ɗauke manzan Allah wannan mahaifar ta raƙuma. Sai da aka ruga aka ga mu Fatima gida, ta taso fusace ta zo ta ture. To sannan Allah ya saukar da kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kafin wannan ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. To duk an yi wa'annan lokutan. An yi lokacin da garin Makka ya kuntata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasa inda zai sa kanshi, ya rasa inda zai tafi. Ƙarshe wala dole ya bagari. Aisha ta taba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin bakin ciki ne ka taba haɗuwa da shi wanda ba za ka mance da shi ba? Yace wata rana da suka karyata ni, na sun koyar da kai, na dinga tafiya. Yace Allah sai dai canci kai na can wani wuri, tafiya kilometers daban daban. Ga tafiyar da yayi zuwa Ta'if, bai dawo garin Makka ba sai da kamun kafa sai da shiga garin Makka. Irin su Ammar, irin su Suhaib, irin su Bilal, an ta'azabtar da su, an ta wahalar da su, ba irin wahalar da ba su gani ba. Sai da Umar ibn al-Khattab ya musulunta sannan al'amura suka yi sauƙi. An kai lokacin da an yanke hulɗa da alaka da manzon Allah da duk wanda ya bi shi, kai har da dangi ce wanda ba su bi shi ba, an yanke alaka da su, an ta gana masu wahala. To duk wa'annan abubuwa ɗin da muka faɗa da wa'anda ban faɗa ba saboda yawan su, suna shiga cikin mustad'afuna fil ard, kuna wa'anda ake raunanawa a cikin gari, shine garin Makka. Ba a ɗauke su bakin komi ba, ana ganin su ba su isa ba, har ya zama takhafuna ay yatakhatafakum an-nas, kuna jin tsoron mutane su cafke ku. To sai Allah ya muku gatanci, ya karrama ku, fa'awakum, ya tattaro ku, ya ba ku wurin zama amintacce, shine garin Madina. Wa'yanci suna takura musu, Allah ya kai su garin da mutanen garin suna kyautata musu. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suka mutunta, suka girmama su. Bayan wannan, wa ayyadakum bi nasri, ya kuma ƙarfafa ku da taimakon shi. Yaƙi na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, cikin manya-manyan yaƙoƙa, Badar, Uhudu, Hunain da Ahzab da Fatahu Makka, duk Allah ya taimaki musulmi, ya ƙarfafa su, ya ba su nasara akan kafirai. Warazaqakum min at-tayyibat, ya azurta ku, wanda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa keso yake kwana. Ka san keso? Bisa keso manzo Allah ke kwana. Tabar makaba ba ma zane samanta, in ya kwanta sai ta kwanta mashi ga baya, sai an ga zane-zanen ta ga bayan manzon Allah.
Sannan salka ta ruwa ita ana ta yi ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hilon manzan Allah da haƙƙi aka cika shi. Kai naka yanzu da auduga ne. To na manzan Allah haƙƙi aka sa aka cika hilon aka ɗinki. Wata rana Umar ya shiga ɗakin manzan Allah, wannan ba a Madina ba, ya shiga ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga keso da salkar ruwa da hilo wanda aka cika shi da haƙi. A sai ya fashe da kuka. Ya ce, ya Rasulallah, kana matsayin manzan Allah, kana kwana bisa keso, kana kwana bisa hilon da haƙƙi a cikin shi, sai salkar ruwa. Ga kafirai can arna, sarakunan kafirai suna cikin duniya, suna cikin daular duniya. Yana kuka yana gaya manzo Allah haka. Manzo Allah ya ce, a fi shakkin anta ibn al-Khattab, kana shakku ne ya kai dan Khattab? Wayancan mutane ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya, wancan daɗin su na lahira aka ba su nan duniya, me damuwa ka kuma? Sai ai wata guda gidan manzala ba hura wuta ba, wata guda ba aza girki ba, wata guda ana cikin talauci. Aka tambayi Aisha, to me kuke ci inda an yi wata guda ba a yi girki ba, me kuke ci? Kai ko yanzu baka karya baka yi buɗe baki ba, kowa sai ya ji kai ta raki, baka yi sahur ba, baka yi buɗe baki ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata guda cur, wani lokaci akan wuce wata guda ba aza wuta ba, ba huda wuta gidan shi ba, kuma bai taɓa sa damuwa a cikin ran shi ba. Zuciyar shi buɗe take cikin farin ciki da annashawa da nishaɗi, ba kunci ba komai a cikinta, domin wannan duniya ce. Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Da haka duniyar nan hayatu ghurur, rayuwa ce ta gururi. Duniyar nan daɗinta ɗan kaɗan ne. Annabi yana dubin lahira ne, bai taɓa damuwa ba. Kai, an yi lokacin da wata rana yunwa ta sa annabi ya fita gida, yunwa, ba abin da zai ci, ya fita gida neman ina zai je ya ci abinci. Yana matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nan waje sai ga Abubakar ya fito, lafiya? Ya ce wallahi yunwa. Sai ga Umar, lafiya? Ce yunwa. Sai suka ɗunguma suka je gidan Abu Talha ne Al-Ansari. Yana ganin manzo Allah da Abubakar da Umar, dama ko da suka zo bai gidan. In taka ce muku kissa, ya ebo musu dabino ya kawo musu, ya ebo ruwan sanyi ya kawo, sai ya dinga ya ɗauko kana wasawa wuka, yana wasa wuka. Sai annabi ya gano zai musu yanka ne, sai to a kiyaye mai shayarwa. Ka ji tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a yi musu yanka ba, a kawo nama a ci hani'an mari'a. Amma annabi saboda tausayi ya ce a kiyaye dabba mai shayarwa, kada a yanke dabba mai shayarwa. Aka yanko, aka zo aka gasa, aka kawo. Annabi ya ci, ya yi hani'an. Sahabbai Abubakar, Umar suka ci hani'an. Annabi ya ce masu, kun hito kuna jin yunwa daga gidajen ku, yanzu za ku koma ƙoshi. Wannan tana cikin ni'imar da Allah zai tambaye ku gobe kiyama. Sai karanta masa wannan aya, thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im. Sannan za a tambaye ku a wannan rana ta tashi alkiyama daga ni'imomin da aka yi muku. Kai ko yanzu ka sha ruwan sanyi, ka sha farfesu, ko tunani ba ka yi, ba ka tunanin wannan ma tana cikin ni'ima. Ko dai ka ɗauka dabara ka ci, kai ka kawo kayan farfesu aka yi farfesu. Ƙwarai. Baka ba tunanin Allah, baka tunanin cewa wata baiwa ce daga Allah, baka tunanin cewa za a tambaye ka a kai. San baka wannan tunani. Amma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yunwa bata hana mai tuna tausayi da jin kai ga dabbobi ba. Balle tana zo ne zo ya ce mana wai haƙƙin dabbobi, wai turawa suna kula da haƙƙin dabbobi. Muna gwada ma kula da haƙƙin dabbobi? Mu da manzon mu tsuntsu ma ya gani, tsuntsu ya gani, tsuntsu an kwashe mishi ƴan shila, ɗiyan shi an kwashe mashi su, ce maza mai da su.
Mu da manzo Allah ya hana halbi na wasa, a dinga halbin tsuntsaye kawai ba dalili. Wani zai gwada mana wai kiwon kare, kai da kare ma suke kiwo. Mafi sharrin halittun Allah kare. Har a zo ana magana wai kiwon wai haƙƙin dabbobi turawa suka zo da shi. Addinin mu ya zo da haƙƙin dabbobi. A taƙaice ƴan uwa, sai gashi Allah ya azurta manzon Allah da sahabbai. Gidan da ake wata ɗaya wata biyu ba a hura wuta ba, an koma ana aje abincin shekara a cikin shi. Wallahi malam, sai da annabi ya kai ga yana aje abincin shekara a gida ne. Kwarai. Warazakakum min at-tayyibati, ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa. Wannan kuma na duniya so man taɓi ne kamin lahira. La'allakum tashkurun, domin ku gode ma Allah. A cikin ayar ko kuma dalilin saukar ayar, malamai sun yi maganganu da yawa. Na farko sun ce wani sahabi ne da aka ce ma Abu Lubaba, akan shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. An ce Abu Lubaba ɗin nan ku yi haƙuri, aya ta gaba ce. Abinda Allah kuma ke nufi da takhafuna ay yatakhaffafakumun nas, annasu a nan so ake nufi, domin kalmar nasu takan maimaitu a cikin Alkur'ani da kuma ma'anoni daban-daban. Kaga yanzu misali cewar Allah, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Annasu a nan duk mutane ne gaba ɗaya, ba wanda zai fita a cikin wannan kira. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Nan ma annasu duk mutane ne. Amma ka zo cewar Allah, wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, dan fa sahabbai ne kawai. Oye, nan sahabbai ne. Anan sahabbai ne kawai ake nufi da nasu nan. In ka dawo cewar Allah, am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli, annasu nan wane ne? Manzon Allah ne nan, shine annasu a nan ciki. Kwarai. To yanzu nan da ya ce takhafuna ay yatakhaffafakum annasu, annasu nan su wane ne? Duk mutane ne duka? Wasu keɓantattu ne? Eh, wasu keɓantattu ne. Annasu a nan wasu keɓantattun mutane ne. Abdullahi ibn Abbas ya ce mutanen Makka ne, kuma wannan magana ita ce daidai. Shi kuma Ibn Munabbih cewa Farisawa da Rumawa, kuna jin tsoron mutane, wato su ne Farisawa da Rumawa, amma wannan ba daidai ba ne. Haka cewa almushrikuna wanda suka zo yaƙin Badar su 1000 ɗin nan su ake nufi. To abin da a daidai magana Abdullahi bin Abbas, takhafuna ay yatakhaffafakum an-nasu, annasu ana mutanen Makka, domin aya tana magana ne akan abin da ya faru a Makka. Mun gano wannan da kyau? Tamam. Cewar Allah fa'awakum, kalmar fa'awakum me take nufi? Sai Allah ya tattaro ku a Madina, kuka baro Makka kuka dawo Madina, shine ma'ana fa'awakum, ya tattaro ku ya harhaɗa ku a garin Madina. Magana ta biyu, fa'awakum, ya ba ku gidaje, kowa ya zama mai gida, wanda da ba kowa ne ke da gida ba, amma yanzu Allah mai da ku masu gidaje. To wannan duk da tana da kyau, amma ba ita ce manufa ba ana. Kuma tabbas an yi lokacin da ba kowa ke da gida ba, ko mu yanzu ka duba, ai ba kowa ke da gida ba a da, amma yanzu ba mafi yawan duk muna da gidaje, wanda da ko dai kana gidan gado ko kana gidan haya, yanzu an waye gari ka mallaki gida, naka ne mallaka, ba haya ba, ba cikin gidan gado ba. Kaga wannan baiwa ce. To duk da zaman wannan baiwa, mutum bai da gida, Allah ya sa ya samu gida. Mutum na da gida ɗan ƙarami, yanzu ya koma ya gida babba, duk wannan baiwa ce. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ni'imar duniya huɗu ce.
Ni'imar duniya, duk wanda Allah ya haɗa ma wa'annan abubuwa guda huɗu, ya gama masa ni'imar duniya. Na farko, samun gida mayalwaci. Na biyu, samun salihar mata. Na uku, samun kyakkyawan abun hawa. Na huɗu, samun kyakkyawan abun hawa, sai samun salihin makoci. In Allah ya baka gida mai yalwa, ya baka mata saliha, ya baka abun hawa kyakkyawa, ya baka makoci salihi, to shikenan kai a duniya kam sai dai hamdala. Eh, sai hamdala. To babu shakka gida yana cikin ni'ima. Amma nan da Allah ya ce fa'awakum, ba kawai yana nufin gidaje ba, yana nufin zaman su Madina gaba ɗaya. Duk da zaman su Madina, samun gidajen ma ya shiga a ciki. Amma dai cewa fa'awakum, ya zaunar da ku a cikin garin Madina, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fasara wannan da haka, kuma haka mafi yawan malaman tafsiri suka fasara, to wannan shine daidai. Wa ayyadakum bi nasri, ya kuma ƙarfafa ku da taimakonsa. Abin da ya musu a yaƙin Badar kenan, ya taimake su. To shine yake nufi da wa ayyadakum bi nasri, ya ƙarfafa ku da taimakon shi. Gashi ya aiko da mala'iku, kun yi rinjaye akan kafiran Badar, wanda mafi yawan malaman tafsiri jumhuru su suka faɗi wannan. Sannan wa razaqakum min at-tayyibati. At-tayyibatu a nan ganimomi suna shiga. At-tayyibatu alkhairai, wadata, arziki, dukiyoyi da Allah ya bayar duk suna shiga cikin ma'anar wa razaqakum min at-tayyibati. Qala Ibn Kathir rahimahullah: yunabbihu ta'ala ibadahu al-mu'minin ala na'amihi alaihim wa ihsanihi ilaihim. Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wannan aya, Allah yana faɗakar da bayansa mu'minai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan ni'imar shi da ya masu, wa ihsanihi ilaihim, da kyautatawa shi zuwa gare su, haythu kanu qalilina, domin can da su yan kaɗan ne, fakatharahum, sai ya yawaita su. Wannan ni'ima ce babba. Ku ce ɗaya. Wa mustad'afina khaifina faqawwahum wa nasarahum. Da kuma suna cikin tsoro, cikin firgita, sai Allah ya ƙarfafa su, ya taimake su. Ku ce biyu. Wa fuqara'a alatun, wa fuqara'u alatun farazakakum min at-tayyibati. Sannan can da kuna talakawa, sai Allah madauki sake wadata ku. Ku ce uku. Wastaktharakum, ya yawaita ku. Don haka wannan ni'ima da ya maku ta kamata ku gode masa. Da ƙarshen aya ya ce la'allakum tashkuru. Dan haka fa'ati'uhu wamtathilu jami'a ma amarakum, ma amara ma amara, famtathalu, fa'ati'u wamtathalu jami'a, fa'ata'uhu wamtathalu jami'a ma amarahum. To sahabbai suka yi ma Allah biyayya, suka bi duk abin da ya umarce su don godiya ga Allah. Wa hadha kana halul mu'minina. Sannan wannan abu da Allah ya faɗi a cikin wannan aya, cewa can da kuna ‘yan kaɗan, can da kuna cikin tsoro, can da kuna da rauni, ba ku da ƙarfi, kuna cikin talauci. To wannan hali da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, Ibn Kathir ya ce kana halul mu'minina halu maqamihim bi Makka. To wannan shine halin mu'minai lokacin da suke zaune Makka, mustad'afina, mustakhfina, muttahadina, suna cikin, suna ‘yan kaɗan, suna ɓoye, suna wa'anda aka rinjaya. Ya khafuna ayyata khatafahum nasu min sa'ir biladillahi, suna ma jin tsoron ai masu gangami daga ko'ina a zo a canye su. Min mushrikin wa majusi wa rumi, suna jin tsoron mushrikan Makka su kansu, da majusawa da kuma Rumawa. Kullum a'da'un lahum, domin duk waɗanda maƙiyan mu'minai ne. Liqillatihim wa adami quwwatihim, kowa na ganin cin ta gare su saboda ƙarancin su da kuma rashin ƙarfin su. Falam yazal zalika da'abuhum, wannan matsala bata kasance, bata gushe ba, ita ce ɗabi'ar su, rauni, karanci, talauci. Hatta adina Allahu lahum bil hijrati ila al Madina, har Allah ya masu izini ya ce to a bar Makka a je a yi hijira a je Madina. Fa awahum ilaiha, to nan kam sai Allah ya tattara su a garin Madina. Wa qayyada lahum ahlaha, kuma Allah ya hore masu mutanen Madina, al-ansar, mutane masu gaskiya, mutane masu jin kai, mutane masu tausayi.
Awaw wa nasaru yawm Badrin wa ghayrahum wa asaw bi amwalihim. Sun tattaro sahabbai, sun taimake su a ranar Badar. Dan annabi ya ta magana su za su taimake mu, har sai da Ansar suka ce mu ne ya Rasulullah. Sannan hankalin shi ya kwanta. Sun kuma tallafa masu da dukiyoyinsu, wa bazalu mahajarahum fi ta'ati Allah wa ta'ati rasuli. Sun kuma ba da duk abin da suke iya bayarwa domin ƙarfafa wurin hijirar sahabbai saboda yi wa Allah da manzo Allah da'a. To akan su ne Allah ya saukar da wannan aya, akan muhajirai da Allah ya ma wannan gatanci, ya hore masu mutanen Madina al-Ansar suka taimake su. Qala Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah fi qawlihi ta'ala. Qatada ibn Da'ama as-Sadusi ya ce a wajen fasara wannan aya, wadhkuru idh kuntum qalilan fa qalilun mustad'afuna fil ardi. Qala hadha, qala kana hadha hayyun min al-arab adallu an-nasa dhullan. Yace wa'annan wasu kabilu ne cikin Larabawa wanda sun fi kowa kaskanci, wa ashqahum aishan, sun fi kowa talauci, kuncin rayuwa, wa ajwa'uhum butunan, sun fi kowa yunwa, wa arahum juludan, sun fi kowa rashin kayan sawa, suna da tsireci, wa abyanuhu dalalan, sun fi kowa kuma bata, ga talauci, ga yunwa, ga ƙarshen ƙarfi, sannan kuma ga bata. Zulmatun ba'daha fawqa ba'd, mak'ufina ala ra's al-hajar. Can da suna zaune saman duwatsu ne, in ka san Makka duwatsu ce. Bainal asadain Faris wa Rum, sannan ga zakuna guda biyu sun samu su ido, Rumawa da Farisawa. Wala wallahi ma fi biladihim yawma idin min shay'in yuhsaduna alai. Yace na rantse da Allah, a da mutanen Makka ba su da wani abu za a yi masa hasada, wallahi ba su da komi wanda wani zai masa hasada. Ga dai ƙasar su sahara ce, ga ƙarancin ruwa, ga ba wurin noma. Man asha minhum asha shaqiyyan, duk wanda ya rayu a cikin su zai rayu shaqi, wato talaka. Wa man mata minhum ruddiya fin nari, wanda ya mutu kuma zai je wuta. Dan bayan wannan karanci, bayan wannan talauci, bayan wannan yunwa, bayan wannan rauni, sannan kuma ga kafirci. Daka in zaka rayu a garin Makka a lokacin, to zaka rayu talaka, kaskantacce, wulakantacce, cikin yunwa, cikin talauci. In kuma kan mutu sai wuta. Tunda kafirai ne, bauta wannan Allah suke yi. Sun babbauta Allah, sun kuma suna bautar duwatsu, suna bautar gumaka. Ya'kuluna wala ya'kulu. Wallahi ma na'lamu qabilan min hadirin ahli al-ard yawma idhin kana sharran manzilan minhum. Sannan suna ci ba su koshi, don mutum bai da abin da zai ce koshi. Tare da haka ya ce ban taba sanin wata kabila da ke cikin kaskanci da walakanci da talauci da yunwa ba irinsu, hatta ja Allahu bil Islam. Ana nan ana nan sai ga musulunci Allah ya kawo shi, ya ta da annabi manzo cikinsu. Fa makkana bihi fil bilad, Allah ya ba ya taimaki annabi a garin. Wa wasa'a bihi fil rizq, ya kuma yawaita ya yalwata arzikin mutanen garin. Waja'alahum bihi mulukan ala riqabin nasi, sai ga su mutanen Makka sun zama sarakuna akan mutane. Talakawa sun waye gari sun zama su a shugabanni, saboda musulunci ya zo sun karɓe shi, sun yadda da annabi, sun yi imani da shi. Wabil islami a'tahum Allahu ma ra'aytum, saboda musulunci Allah ya ba su abin da kuke gani. Kuma wallahi wannan ne magana ta dore har yau. In ka duba tarihi sai ga duk lokacin da mutane suka bar Allah sai da talauci ya fi samuwarsu. Da sun riƙe Allah sai arziki ya zo. Ta ka duba tarihin Makka da tarihin ƙasar Saudiya haka za ka gani.
Don haka fashkurullaha, fashkurullahi ni'ama. Da haka mutanen Makka, ku gode ma Allah akan ni'imar da ya maku. Fa inna rabbakum mun'imun yuhibbu shukur. Domin Ubangijinku shine mai ni'ima, yana kuma so a gode mashi. Wa ahlu shukuri fi mazidi min Allah ta'ala. Ko masu godiya suna samun ƙari daga wajen Allah. Kamar da Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ka tuna lokacin da Ubangijinka ya shela, ya sanar cewa lalle kun gode zan ƙara muku. To kun ji halin da mutanen Makka suka samu kansu akai, suka rayu cikin talauci, cikin kunci, cikin tsoro, cikin yunwa, cikin rashi. Amma da musulunci ya zo suka riƙe, sai girma ya zo, sai ɗaukaka ta zo, sai arziki ya zo. To da haka ku riƙe addini, ku riƙe shari'a, Allah zai wadata ko zai azurta ko zai girmama ku. Amma da kun bar addini sai wahala, sai talauci. Yanzu ba ga ƙasashen Turai ba, ga arzikin, ga wadatar, amma ba wadatar zuci, babu natsuwa, babu kwanciyar hankali. To wanda ya imani sai Allah ya kawo da tsoron shi. Shi yasa Allah ya ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Saboda mu Ubangiji wannan daki wanda ya masa wannan gatanci, ya ci da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Allah ya kawo arziki. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Ga can wasu garuruwan ana ta yaƙe-yaƙe, ana ta kashe-kashe, Allah ya tsare garin Makka. Kuma baya-bayan nan shekara 50, 80 da suka wuce, je ka zauna ka yi hira da dattawa. Duk da da ka yi hira da shi zai gwada maka, zai sanar da kai irin wahalar da suka yi a da, lokacin da mutane suke cikin jahilci da nisa daga Allah. Amma zo ka ga lokacin da aka dawo ma Allah. Tun lokacin da gidan sarki Al Saud suka riƙe mulki, yau sama da shekara 200, ka dubi da Saudiya take cikin walwala, take cikin ɗaukaka, take cikin arziki, take cikin aminci, take cikin walwala da jin daɗi. Allah ya ƙara musu, ya ƙara muna. Gidajensu sandaka ce, duroruka ake samu a hawaye su, a buɗe su, a hahaɗa su, sai a ɗaki da su. Ba mamunan da muke iba ƙasa da ɓungu, mu kwaɓa ƙasa mu sa ɓungu mai ɗauki su cikin ƙari ake. Sai gwamnati ta ce duk ɗan ƙasa ya zo a bashi bashin gina gida. Duk ɗan ƙasa ya zo a bashi bashin ginin gida. Aka ba su kuɗi, aka samar da kamfanoni su yi masu gine-gine. Yana da gida hawa uku, ya ce wannan gidan gwamnati ta bani kuɗi na gina shi. Ko bayan kowa gina ya shiga, aka ce an ba ku kyauta. Don yana maka bayanai talaucin da suke ciki a da, sai ka yi mamaki. 'Yan shekaru kaɗan a baya, in mutum zai sha shayi sai dai tatso madara ta akuya. Akuya. Sai za ga duk wani balarabe yana da awaki a gidan shi. Da sahe za a tatso nonon su a yi kari da shi. Yau sai ga shi Allah ya buɗe musu nau'i nau'i na yogurt. Fresh yogurt. Madara wace ce wane ne in ka je maka sai ka ture. Ni'imomi ga sunan. To wannan ga laban, ga halib, ga sunan, ba irin naku ba na waken suya. Wancan na dabbobi ne sosai, shanu kosassu lahiyayyu. To wannan ni'imomi haka Allah ya saba. In an bi Allah, an koma ma Allah, an yi riko da shari'ar Allah, sai a shiga cikin wadata. Ƙwarai. In an ba Allah ba, sai a shiga talauci. Ƙwarai. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
Barin Allah, nisa da shari'ar Allah, buɗe ma kai talauci ne. Riko da Allah, riko da shari'ar Allah, buɗe ma kai hanya arziki ce. Sai arziki ya samu, walwala ta samu, tsaro ya samu, sai ga komi ya samu. Ku auna jihar Zamfara a farko da muke riƙe da shari'a da kyau, ya muka rayu cikin shekara 8? Mutumin da bai taɓa zuwa Makka ba bai tsammani ya je Makka sai da ya je Makka. Kutare, guragu, makahi, talakawa iri-iri, a wannan lokacin da ake shari'a da gaske sun je sun saukar da farilla. Waɗanda suka gina gidaje, suka samu kuɗin gina gida, can suna cikin haya ko suna gidajen gado, daga ba suka zo suka yi gidaje. Ka dubi Gusau yadda ta rayu a lokacin, kowa Allah ba shi muhalli saboda shari'a a lokacin an riƙe da kyau. Auna mana lokacin da aka fara sako-sako, auna mana me ya biyo baya lokacin da aka fara sako-sako. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam alkhairi, amfani da mu da abin da muka ji. Ana ƙara tunatar da yan uwa cewa har yanzu asusu neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba yana nan a buɗe. Waɗanda suka sa yawa bayan kuɗaɗe, ana buƙatar kayan aiki irin su rodi da siminti da yashi mako karbakallah. Sannan kuma masu son su turo ta asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank, akwai lambar wannan asusu 000826194. Allah ba da ikon taimakawa. Wani ɗan uwa ya ce Allah ƙara wa malam lafiya tare da hajiya, daga Jega, ya biya, yana bibiye da karatun malam. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ya saka ₦1,000 a asusun Sahaba don wannan aiki a matsayin tashi gudunmawa. Sannan yana tawassuli da wannan sadaka Allah azurta shi da sayan mota, yana so malam ya mishi addu'a. Sako daga masallacin Sahaba game da darussa 30 akan kalmar shahada. Darasinmu na yau zai magana ne game da kurakuran mutane wajen fassara kalmar shahada. Daga ciki akwai cewa ba abin bauta sai Allah, da kuma ba sarki sai Allah, da cewa ba mai ba da doka abi sai Allah, da ba mai ikon ƙaga halitta sai Allah. Duk waɗannan kurakurai ne wajen fassara kalmar shahada. Abin da daidai shine abin da muka ji a baya, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai tambayoyi. Wanda ya ce akar makallahu, yana tambayar shine yana son cikakken bayani dangane da cewa ba a faɗar sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, gashi wasu suna kafa hujja da aya ta cikin Suratul Fatahi, aya ta ƙarshe. Sannan ya ce yana son malam ya taimaka mai da ƙarin haske dangane da allura wadda ake ma mutum ta jijiya, saboda ya ji wasu malamai suna cewa ba ta karya azumi, wasu kuma sun ce tana karyawa. Menene gaskiyar al'amari?
Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar nafila yana halatta. A cikin sallar nafila mutum ya ma Annabi salati yana halatta, kamar sallar tarawihi, idan limai karanta wata aya da ke da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana halatta ga mamu su ce sallallahu alaihi wasallam, babu laifi, kamar da Imamu Sahawi ya kawo a cikin littafin shi da ya wallafa game da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a cikin sallar farilla baya halatta a yi salati ga Annabi a cikin sallar farilla, a cikin sallar farilla ƙwarai. Allura jijiya inda tana wadatarwa daga abinci tana kara azumi, kamar ƙarin ruwa ne ƙwarai. Duk allurar da za ta ɗan wadatar ko ta ba da ɗan wani nishaɗi ga mara lafiya za ta ɓata azumi. Allurar jijiya da kuma allura da ƙarin ruwa, duk waɗannan wanda suke kawo nishaɗi su wadatar daga abinci ko su ba da wani kuzari da abinci ke bayarwa, waɗannan malamai su ce suna kare azumi.
Akwai mai tambaya game da halascin ya ba da zakka ta hanyar transfer.
Illa da ke ciki, ana iya samun daɗewa bata kai ba, kuɗin su laƙe. Illa farko kenan. Illa ta biyu shine cajin da za a yi. In kai da ka tura kai za a caza, kaga da sauƙi. In kai za a caza da sauƙi, don ba a so ka rage mashi kuɗin shi da ka bashi na zakka. To in babu wa'annan illolin, kuɗin ba za su laƙe ba, sannan shi wanda ka ba zakka ba za a caje shi wani abu ba, babu laifi insha Allah.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu daga aya a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma ne wanda kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana, amma kafin nan, a madadin jagoran wannan tafsiri, babban limami wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau, da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.